Zauna da rama, in ji Sayyid Zakzaki ya faɗa yau mun shuhada. Labbaika ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoran mu. Sunan mu musulmi, musulunci addinin mu, kuma shi zai tabbatu a ƙasar mu, zai zauna da rama. In ji Sayyid Zakzaki ya faɗa yau mun shuhada. Labbaika ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoran mu. Mai yau da gobe na kira farkon farawa, subhanaka ya subhanu Allah mai bayarwa, haske na yaƙini a zuciyar mu ka ƙara daɗawa, kar ka bar mu da kanmu, ka tsare mu shiga ruɗewa, komai wahala komai kwanci kar mi zamewa, bar mu da Allama Alzakzaki yutidin dafawa. Labbaika ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoran mu. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum. To kamar yanda na faɗa a baya za na tuna muku. Mun saba muna taruwa Husaini ya ba shakku, domin tuna shahadar Imam Musa mai hakuwa. 25 in ta faɗo a ƙarshen mako, mu haɗa da bikin shuhada'u, faɗin Imam mai hakuwa Imamu. Da a ce komai lafiya lau mukan kira taro ne, mi bikin shuhada mu tara ƴaƴayen shuhada ne, mi musu walima mu kai su gun wasan yara ne, dan sun yi farin ciki da walwala tamkar kowanne. Yanzu yanayi ya hana, suna ta shirin zaɓe ne, sun haifar da rashin kuɗi tsakanin al'umma ne. Sun haifar da ƙarancin mai yau ba zirga-zirga, komai ya tsaya cakato wannan aishi muka hanga. Amma za mu yi amfani da ɗan wannan a yi hanga, mu isar da saƙo kan shuhada wannan ba dirga. Sauran saya bibi wanda muka yi na baya a dinga a tunawa, in ji wanda shi ba a yi masa birga Imamu. Duk shekara mukan kawo waƙoƙin harka, musamman ma na kurkusa wannan kan ba shakka. Misalin waƙe har Zaria Sayidiya haska, wacce an ka kira da waƙe har Buhari wannan harka. In ko da Ingilishi ne Zariyan masaka, to na Zariya ɗin ya fi tsanani a wannan harka. Labbaika ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoran mu. Duk da kafin shi da akwai wasu amma ba su kai shi ba, kuma bayan shi ma an ci gaba wannan ba wai ba. Bayan tunawa da shuhada in ba ku manta ba, an yi maulidin sahibul asar lafiya laudu ba. Sannan juma'ar ƙarshen Ramadana dama mun saba, ranar tunawa da 'yan Falasɗinu ba wai ba, in ji mamu. Ko ina ana yi a duniya babban taro ne, wannan shekarar an yi har a birnin Kudu sakan ne. Amma abin mamaki ko ina an yi lafiya ne, har inda Yahudawan suke an tashi lafiya ne. Amma a Kaduna da Zaria sai suka harbi mutane, Shahid Mustapha wa gini shiran nan ya cika ne.
Da suka yi sun haifar da raunuka ga mutane. Hakanan a Zariya shi ma dai sun harbi mutane. Bayan kwanaki kusan 52 ko biyo ne, wata sista Fatima Usman ita ma ta shahada ne. Lallai ba shakka wannan abin fatakaici ne. Ku ba ku da aiki sai dai kawai ku kashe mutane, jima. Labbai ka ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoranmu. Abin takaici ne a ce yau ga wasu mutane suna nuna solidarity akan musulmi ne, amma ku zo da bindiga har ku harbi mutane. In ma na kira ku da dabba, na tauye dabba ne, dan bayan da za a yi dabba ta yakan tabbas ne. Har zuwa Ashura a Zaria sun kashe mutane. Ko ina an tashi lafiya banda Zaria a nan, sun buɗe wuta sun kashe mutum uku wannan rana. A ciki har ɗan ɗan uwana Shahid Musin kenan. Abin gadaban alajabi faɗinsa jagoran nan. A bara na faɗa sun ce suna faɗa da IMN. Mu ba mu san mene IMN ba, kawai shi kenan. Wai babu ruwansu da shi'a, hakanan suka ce duba. Amma a waƙi Zaria me suka yi ku duba? In an ce musu kai shi'a ne take suke harba. Ko su tambaya mene sunan ka sun haka duba. In ka ce sunan ka Ali, lallai ba za ka sha ba. Mace in faɗi mace ko Zainab ba su bar ta da rai ba. Labbai ka ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoran mu. Wai suna faɗa da wata ƙungiya sunanta IMN. ‘Ya'yanta ma bai halatta su rayu ba, wai sun yi banin inda suka wawaitar da kansu dirar wata na. Misalin Ashura duk duniya ake yin wannan. Tun bayan kashe Imam Hussein har zuwa yau dinna. Amma mu namu wai sunan shi wai IMN. Tambaya, menene IMN? Ko da dai kun furta Islamic Movement of Nigeria, haka kuka ambata. To muƙaddara akwai wata ƙungiya IMN a fahimta. To tunda Najeriya ta fito a nan aka yi ta. To ita wannan ƙungiya yaushe ne an ka kafa ta? Ai sun ce shekara 30 ko 40 da kafa ta. Shi kwa Ashura shekaru da dama walla na yi, kusan shekara 1400 aka yana yi. Kuma duka ƙasashe a duniya ba shakka suna yi. Yaushe aka kafa Najeriya, tambayar da muke yi? Kun wawaitar da kanku, faɗa da Islam kuke yi. Kuna faɗa da masoya ahalil baitin Nabi, in ji Imam. Labbai ka ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoran mu. Kuna faɗa da Allah da manzo ne ba shakka, har tarikan maulidi masu kan zo su Afirka. Yanzu sun zo da wani sabon salo da sun ka ɗauka, sukan yi hayar wasu da makamai su zo su sa Afirka, su sako su gaba su su zo a bayan su ba shakka. Haka sun kai maulidin Sayyida Zahara ba shakka. Hakanan suka Yana aka ce wai 'yan tsara suka sassare mutane wannan ranar ba shakka. Bayan kwanaki uku kan wannan aika-aika, wani ɗan uwa zakar da wurin nan ne ya cika, saboda raunin da sun kaji masa babu shakka, ba su san annabi da iyalansa ƙwarai ba shakka. Kun nuna mana dukan abin da ya shafi ma'aiki da iyalai nasa, to ba ku ƙaunar wanga tafarki. Kun nuna ko makiya Allah ne da ma'aiki, sunnar uban uban ku Fir'auna ita kuka ɗauki, inda kakanninku Banu Umayya kun bi tafarki, ku Yazidawa ne kisa kawai ne na ku tafarkin jima. Labbai ka ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoran mu. Dama a irin wannan lokaci nakan magana ne, nakan magana ne daban-daban gungu na mutane, nakan magana akan shahidai da iyalai nasu ne, da sauran 'yan uwan da suke jiran shahada ne, da masu zira ido don su ga shin wai mai zai faru ne, da masu aukar da shahada inji jagora ne imamu. Zan fara ne da su shuhada a itikadinmu, suna nan da ransu rayayyu kuma suna jinmu. Dandanan sun Alkur'ani faɗin amalicinmu, wanda an ka kashe a tafarkin Allah Ubangijinmu. Dokar ku kira su matattu faɗin makakin ranmu, suna rayuwa sai dai mu ba mu ganin su cikinmu shuhada. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwatan ayati in jibuwa jalla. Wala tahsabanna alladhina qutilu in jalla fi sabilillahi amwatan, duba kitabillah. Bal ahya'um inda rabbihim yurzaqun. Walla kar ma ku zata sun mutu shuhada in ji sarki Allah. Labbaika ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoran mu. Suna ci suna sha suna farin ciki ba shakka, sai mu fara ne da su shuhada 'ya'yan albarka. Ku ne kuduwa gare mu in ji jagoran harka, kun ba da farashi da ya fi komai tsada barka, kun ba da tunani da rayukan kwa wannan harka. Muna addu'a Allahu ya karɓe ku ba shakka shuhada. Allahu ya karɓe ku a cikin shuhada ya Allah. Muna fatan Rabbi ya dawo da ku ya Allah. Bi raja'a dan dafa wa ƙa'im hujjar Allah, domin tabbatar addinin nan bisa yardar Allah. Muna muku albishir da murna kuma sha Allah, mun shaida kun cika kan tafarkin addinin Allah shuhada. Mun shaida kun tafi ne don kun riƙe sarki Allah, ko da makasan ku sun faɗa akasin haka lawalla, ko sun ce kun tara hanya ko ba izini akalla, ko sun ce muku tsagero in ji zaki-zaki sai fulla. Haka an ka gaya wa na farko ma kan hanyar Allah. Muna tabbatar muku muna tare insha Allah shuhada. Labbaika ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoran mu. Muna ba ku tabbaci insha Allah Muna nan kan abin da kuka ba da farashi tabbasa, ba za mu taɓa canjawa ba wannan tabbasa. Tunanan ku ba za su tafi haka nan ba da kashe ƙasa, su ne za su shayar da bishiyar addini tabbasa. Addini zai tabbatu da an ƙi da an so tabbas, in ji Imamu. Sai magana kan rayayin shahidai bayan Allah, waɗanda aka ji wa raunuka waƙi'o'i jumla. Wasu na jinya, wasu ko raunuka sai lamarin Allah. Wasu za a warke, wasu ko sai jiran shahada walla. Kuma sai mu ce a daure a daure bayan Allah, zafin raɗaɗin Allah sa ka fara ce, in ji Maula ya Imamu. Allahu ya kabba maladan ko kuma ya ƙarfafe ku, ya zamo sanadiyar wannan sadaukarwa daga gunku. Addinin nan ya tabbata bisa sadaukarwar ku, Allahu ya ba ku sabati har ƙarshen rayuwar ku. Na yi burin ina ma a ce ni ma ina cikin ku, ni ma na rabauta da addu'ar da Sayyid ya yi muku. Imam labbaika ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoran mu. Sai kuma iyalan shuhada na dawo ɓarayin su, waɗanda aka kashe wa ‘ya'yansu ko iyayensu, da matan da aka kashe wa mazaje nasu, da mazajen da aka kashe wa matayensu, da ‘yan uwan da aka kashe wa ‘yan uwansu, abokai da masoya da aka kashe wa masoyansu. Duka wannan musiba ce da ta same mu dukanmu, babu mafita sai mu mai da lamarin ga maƙaginmu. Domin kwa Imam Kazim ya faɗa Sidi Mamu, sharri bai samun mumini in jabin ƙaunar mu. Duka abin da ya samu mumini alkhairi ne ya ƙaumu, in ya jure za ya samu lada, in ji Imamu. In kuma wani alkhairi ya same shi ya goda Allah, sai ya ƙara samun lada daga malicci Allah. Shi komai nasa alkhairi ne, ku ji bayan Allah. Abin da ya same mu ba sharri ne ba bayan Allah. Alkhairi ya same mu, mu daure ya bayin Allah. Kuma za mu tuna da masoyanmu mu koka don Allah. Labbaika ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoranmu. Ɗacin tunawa da waƙiƙoƙi lalle ya gane, in ji Maulana wannan yana kabba malada ne. Ya zo a ruwaya wanda ya yi kuka ga Hussein ne, Allah zai ɗeba hawayen ya cuɗanya da ruwa ne. Mai tsananin gardi sannan ya shayar da mutane, haka wanda suka yi kukan murna akasin haka nan ne. Zan tsaya in dakata domin ni mai rauni ne, amma akwai sauran jawabin yana gaba ne. Musulunci addinin mu ta biyan za ta zo ne, don jin ƙarashen jawabin jagora mun gane. Lafiya ka daɗa wa jagora muna fata ne, shi da Umma Zinatu garkuwarsa ku gane, umai shuhada. Sunan mu musulmi, musulunci addinin mu, kuma shi zai tabbatu a ƙasar mu zai zauna da rama. In ji Sayyid Zakzaki ya faɗa yau mai shuhada. Sunan mu musulmi, musulunci addinin mu, Kuma shi zai tabbatu a ƙasar mu, zai zauna daren ma, in ji Sayyidi Zakzaki ya faɗa yau mun shada'u. Labbaika ba Ahmad, kai ne ɗaya jagoran mu.